Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Mi Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sana ku yi mana sharing. Mi Wasmiti kashi na 19. Tana zuwa ta fara kiciniyar fere doya, tana gama ta kunna gas ta ɗora shi ɗaya gefen, kuma ta ɗora ruwan tea. Lokaci ɗaya suka yi daidai yanda take buƙata. Ta sauke tea ɗin ta ɗura shi a flask, sannan ta ɗora kaskon tuyan. Ta fasa kwai da ta sa mashi kayan ƙamshi, sannan ta matso da niyyar fara tuyan. Ta ɗebo za ta zuba cikin kaskon kenan, sai ta ci kamar motsin mutum. Gabaki ɗaya jikinta ya bata ana kallonta. Shi kuwa Yusuf tun sadda ta fara feran ya zo bakin kicin ɗin, don so yake yi ya fita da wuri ya je masallaci, gashi yau za su wuce Najeriya. Yana isa ƙofar kicin ɗin yayi baƙin gani, in ji shi da faɗa, don gaba ɗaya ta watsa mai tunanin shi. Lokaci ɗaya ya zamo tamkar an dasa shi, ba abin da yake yi sai bin ƙugunta da kallo. Ko ƙiftawa idan ya kasa. Sosai yake mamakin yaushe yarinyar nan ta cika haka gabaki ɗaya, jikinta sai kaɗawa yake yi. Zuciyar shi ke raya mai ya ƙara sakunta ya shafi bye bye ɗinta ko zai ji sauƙi. Ai kuwa ya bi umarnin zuciyarsa. A hankali ya fara takawa har ya zo dab da ita. Gashi dama gaba ɗaya jiya ya kwana da kewarta. Ya ɗago hannun shi kenan, ita kuma ta juyo ganin yadda yanayin shi ya sauya, lips ɗin shi sai bari suke yi. Ya buɗe idanunsa ras, sai faman kaɗa su yake yi. Hakan ya bata tsoro, ta juyo da sauri don matsawa baya. Aiko hannunta sai cikin kaskon man. Cikin jin azaba da raɗaɗi ta saki ƙara gami da zillowa ta yi bayan shi. Tsalle ta yi kamar yarinya ƙarama. Lokaci ɗaya kuma ya tsanta ma manuniya da ta shiga cikin mayan ta yi jazur. Gaba ɗaya hannun nata sai karkarwa yake yi. Ihunta shi ya dawo da shi cikin hayyacinsa. Da sauri ya yi kanta, ita kuma sai zillewa take yi tana jawo ƙasan rigarta tana goge yatsan. Da ƙarfi ya samu ya kamo hannun gabaki ɗaya, shi ma ya rikice. Ita kuma sai yarfa hannun take ta "Wayyo Allah, wayyo Hamma Yusuf, hannuna ya nuna." Ganin ta ƙi yin shiru ne ya sa shi kamo yatsan cikin wani irin salo, ya sa yatsan cikin bakin shi. A hankali ya sa harshen shi ya rinka zagaye yatsan gami da ɗan tsotsarta. Da fari ta ji zafin, ta fi zafin dubin bakin shi, sai kuma a hankali dumin bakin shi, sai kuma a hankali ta ji sanyin harshen nashi na ratsa yatsan tata. Shi yasa a hankali ta rinka sauke ajiyar zuciya cikin tsura mai ido, shi kuma gaba ɗaya hankalin shi ya koma kan kirjinta. Dan dukiyar fulaninta ya zuba a ido ganin yadda suke tsaye cur kamar za su tsone mai ido. Ya da ƙarfi ya yi ajiyar zuciya sanadin tuno yadda ta rinka tsalle a gaban shi, ƙirjinta na kaɗawa ma mazaunanta na juyawa sosai. Ta zuba mai ido gami da sun koyar da kanta don ta ga me yake gani. Ido cikin ido suka yi. A take ta ji jikinta ya fara rawa ganin yadda idanun shi suka ƙara yin ja. Ya wani kamo lips ɗin shi sai tsotsa yake yi. A hankali ta fara zaro yatsanta daga kan harshensa, shi kuwa sai ƙara cafke yatsan yayi. Cikin rawar murya ya ce, cikin rawar murya ta ce, "Hamma Yusuf, zafi nake ji." Jin yadda take magana ne yasa shi kamo hannunta ya zaro yatsan daga bakin shi. Ido ya zira mata cikin lasan lips ɗin shi da yin fiki-fiki da idanun shi. Jan hannunta ya wuce da ita har bedroom ɗin shi. A bakin gado ya ajiye ta, robar Zamzam ya ɗauko mai sanyi. Gabanta ya zo ya durƙusa gami da kamo hannun, ya balle bakin roba ya rinka zuba mata ruwan Zamzam ɗin yana shafawa. A take ta ji wani irin sanyi na ratsa hannun nata gabaki ɗaya. Lokaci ɗaya ta nemi zafin ƙunar ta rasa, sai sauke ajiyar zuciya take yi. Tashi ya kuma yi ya jawo mata filon. Cikin wani irin murya ya ce, "Kwanta, bari na je na ƙarasa aikin." Kai kawai ta ɗage mai gami da limshe idanta. A ranta take tunanin menene akan harshen Hamma Yusuf, ko ya yake iya sarrafa harshensa. Da tunanin ta yi bacci. Shi kuma zuwa ya kashe gas ɗin, ya koma falonta ya kwanta kan three-seater, ya yi rubda ciki, ya rinka matsa kan shi wai ko zai samu nutsuwa, amma ina, sai wahala kawai da yake sha. Shi bai san Ta gane halin da yake ciki. Da ƙyar dai ya samu Hajjiyar ta ɗan kwanta. Sannan ya je ya haɗa sauran aikin, sai da ya haɗa mata tea sannan ya zo ya tashe ta. Ta yi breakfast, shi kuma toilet ya shige ya je yi wanka. Kafin ya fito ta koma falo bayan ta tattara wurin. Karfe 10:27 ya fito cikin shiga ta alfarma. Manyan kaya ya saka farare tas, sai hularsa ce da takalmin shi ne baƙaƙe, sai agogon hannun shi na azurfa da yake ta sheƙi. Ya kifa hular nan ta yi ras a kan shi, ta gefe-gefe kuma da ƙeyarsa gashi ne kwance luf, sai wani irin ƙamshi yake fita daga jikin shi. Ido ta zuba mai don ganin yau kamar sa da ya Ahmad ta fi koyaushe fitowa gabanta. Ya zo ya ɗan tsaya cikin kau da kai don gani yake yi kamar za ta gane halin da yake ciki. Dan dole ce ta sa shi sa jamfa da bai so ta gani a sana. Dan dole ta sa shi sa jamfa dan bai so ta gane halin da yake ciki. Cikin kau da kai ya ce, "Ki shirya, ana sakuwa sallan Juma'a za mu tafi airport. Dan ƙarfe 2:20 jirgin mu zai tashi." Wayo daɗi gun Aisha ba a magana, ƙara ta yi cikin tsantsan farin cikinta da rakaɗi, ta buga tsalle ta faɗa jikin shi, hannu biyu ta sa ta saƙalo wuyan shi. Cikin murna ta manna mai lafiyayyen kiss a kumatunsa na dama, sai kuma ta arce a guje ta ɗakin ta tana, "Alhamdulillahi, yau kam zan koma." Shi kam Yusuf dole ya faɗa kan kujera don ya samu ya saisaita kan shi tukun. A ran shi kuma zafi yake ji, me yasa take farin cikin komawa? To fa Yusuf, anya ka san menene a zuciyar ka? Idan baka fahimta ba, mu masu sauraro da ni mai karatu mun kusa karto ka, amma bari mu ci gaba. Babban falon gidan, Adam da Yusuf suna jere riƙe da hannun juna, farin ciki fal zukatansu. Aisha ko tana shiga, Amira ta kanta da sauri cikin fara'a da tura a katon cikin ta. Cikin mamaki Aisha ta rungumo ta gami da shafa cikin da alamun tambaya. Ta kalle ta cikin zumuɗi ce, "Amira, cikin kema har kin kunsa shine ko ki gaya min na taya ki addu'a Allah ya raba lafiya." Amira kam sai murmushi da su ne kai da sunna kai don kunya sosai Aisha ta bata. Ga Amma Yusuf da take jin tsoro yanzu zai ce sun ishe su da surutu. Da sauri ta kuma sakin Amira jikin Maryam ta fada cikin kewar juna, suka rungumi juna. Sun kasa magana sai dai su kalli juna su sake fada jikin juna. Ummi ce ta yi dariya cikin ƙaunar Aisha ta ce, "Yau na ga ikon Allah Aisha, ashe kin fi kewar 'yan uwanki da mu." Da sauri kuma ta saki Maryam ɗin ta kwanta jikin umminta cikin ƙaunarta, ta rinƙa sinsinarta tana, "I miss you so much, my lovely ummina." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Daga gun ummin ta koma gun ne. A haka dai duk ta bi su da gaisuwa. Shi kam Yusuf suna shiga ya zauna kan kujera two-seater bayan ya gaida su ɗaya bayan ɗaya. Kaka da ke rungume da jaririn ta zo ta miƙa mai hannu bibbiyu ya sa gami da karɓar yaron cikin tsantsar son yaron. Ya zuba mai ido, lokaci ɗaya tunanin ɗan uwan shi ya faɗo mai. Ƙaunar yaron ne ya rinka ratsa zuciyar shi. A hankali ya ɗago yaron ya manna shi a ƙirjin shi cikin sanyin murya da alamun ƙuna a zuciya. Ya kalli Maryam ya ce, "Maryam, Allah ya raya mana shi da imani." "Amin ya rabbi," ta faɗa cikin muryar kuka tare da goge ƙwallon da ya fito mata. Aisha da ke jikin Nene ta miƙe da sauri ta yi gun Yusuf cikin zaƙuwa ta ce, "Hamma Yusuf, ba ni shi." Bai kalle ta ba, bai kuma ciro ɗan a jikin shi ba. Cikin jan haushi ta ce, "Ka bani yaro na mana." Kaka da ke gefen su ta ce, "To in banda abinki a hakan zaki karɓi ɗan, ki zauna mana." "Na ƙi in zauna." "Ke wallahi ai kuma mutum ya bani da shishiginki da sa ido." "Eh, na yi sa idon, shegen baki na kin shegen baki. Kin samu kin miƙe har da wasu duwawuka da kika ajiye, kin kasa ɗaukar cikin sai shegen kadifiri." Gaba ɗaya kuma sai maganar kakan ta ɗan sa su murmushi, amma banda Yusuf da sai yanzu kakan ta darso mai wani abu a ransa. Wani Aisha ta kasa ɗaukan cikin. To fa ne nace ta ce, "Aisha, zauna ko ki karɓi ɗan ko?" To, ta ce game da zama kusa da Yusuf ɗin, har hips ɗinta na gogon cinyarsa. Hannu ta sa a hankali ta tura ta ƙasan jaririn, ɗaya hannun kuma ta sama. Cikin ƙoƙarin ɗago yaron ne ta yi kuskuren tura hannunta har ya shafo Oga Yusuf. Da sauri ya matse cinyarsa game da sauke wani irin nan nauyin ajiyar zuciya, ita ko bata ma san ta yi ba. Ɗaga yaron ta yi ta zuba mai ido cikin sanyin murya ta ce, "Photocopy ya Ahmad."
Kai ta sunkuyar ta rinka sumbatarsa, cikin rawan murya take faɗin, "Maryam, ina son yaron nan. Maryam, zaki bani shi?" Sai hawaye shar a idanunta. Shi ma jaririn kamar ya sani sai ya rinka kuka. Hannu Yusuf ya sa ya karɓe shi, ya sa shi kan kafaɗar shi. Cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri ɗan uwana, ban son jin kukanka. Ran da babanka zai rasu ya gaya min kai ne madadin shi a guna." A hankali yaro kam ya fara shiru. Ita kuwa Aisha cikin kuka ta ɗan rakufo jikin Yusuf, har ƙirjinta na gogar kafaɗarsa, tana tayar mai da tsigar jikin shi. Da son samu ne duk ya haɗa su ya rungume da jaririn, don ya tabbata da Ahmad yana raye da haka zai yi. Hawayenta ne suka rinka ɗiga kan haɓarsa. Cikin kuka ta ce, "Hamma Yusuf, kawo shi, ko yunwa yake ji." Ido ya tsira mata cikin miƙa mata shi, ya haɗa da hannunta ya riƙe ta ƙasan blanket ɗin yaro, ya rinka murza yatsunta cikin salon lallashi. Kai ya kuma ɗagawa cikin alamun kibar kukan. A haka suka riƙe yaron yana kan cinyar Aisha, Yusuf kuma idan shi na kan yaron. Ha, Baba Bello ne ya yi gyaran murya cikin girma ya ce, "Yusuf, dama kai muke jira ka yi wa yaron huɗuba da bakinka, don wannan shine fatan Ahmad." Kai ya jinjina cikin sanyin jiki, ya ɗago kanshi ya ce, "Baba, wane suna za a sa mai? Sunanka za ka sa mai?" A hankali ya ce, "Baba, ni kuwa da sunan biyayye na zan mayar mai." "A'a, shi Ahmad dama ya ce matuƙar dai Allah ya bashi ɗa namiji to sunanka zai sanya mai." Kai ya sunkuyar gami da karɓan yaron ya mai huɗuba da sunansa. Aisha kuma sai sharar ƙwalla take. A hankali ya zaro hankacif ɗin shi mai laushi da taushi, sai kamshi mai daɗin shaƙa yake fitarwa, ya miƙa mata. Karɓa ta ta share ƙwalla. A haka suka yi ta hiran yaushe gamo har zuwa ƙarfe 11 na dare. Yusuf ya sa su Usman da Rabi'u suka ɗauko akwatunan da ya ciko da kayan jaririn. Ba wani abin da bai yi wa wannan yaron ba. Yaro kam ya sha gata. Sai ƙarfe 12 sannan suka watse. Adam ya ɗauki matarsa suka tafi. Shi kuwa Yusuf dama an gyara mai fat ɗinsu, can ya tare. Su Usman kuma suka koma ɗakin Adam. Aisha kuwa ta dage ita dai tare za su kwana da yaron ta da ‘yar uwarta. Ƙannan babansu ma Dr. Umar sun zo daga Yola. Kashe gari ran Saturday aka sha bikin sunan Yusuf ƙarami. Ba wani shagali da aka yi sosai sai walima da aka gudanar. Yaro da mahaifiyar shi sun sha gata a gun 'yan uwa da abokan arziki. Anti Sadiya ma ta taka rawar gani, hatta su Rabi'u sun yi wa yaro kaya sosai, bare a je ga lodin kayan da takwaran shi ya mishi, wasu ma sai ya kai shekara 9 yana sawa. An yi suna lafiya, an watse lafiya. Yusuf ne kwance kan gado gabaki ɗaya ya rasa abin da ke mai daɗi a rayuwarsa. Da ya rumtsa idon shi ba abin da yake gani sai fuskar Aisha. Sam ya rasa me ke damun shi, ya rasa abinci mai daɗi, ya rasa sukuni. Ba abin da yake so da gani da ji kamar ita, yayi kewar tattausar fatanta. So yake kori tunanin amma ya kasa. A fili yake cewa, "Yau fa kwana 8 kenan da zuwan mu." Tsaki ya ja dan ya ja cikin takaici. Ya ce, "To wai me ya mahaɗina da ita?" Zuciyar shi ke ce mai salon ta raina ka kake nema. Gaba ɗaya kuma ya kasa samun natsuwa ba, ya sha magungunansa har ya gaji, amma sam ya kasa natsuwa. Tsaki ya ja gami da miƙewa. Jallabiya ya zira a jikin shi cikin haɗa fuska ya nufi cikin gida. Kai tsaye falon ne ya wuce, tun daga bakin ƙofa ya ji hayaniyar su suna ta dariya. Yana shiga ya samu har da su Adam da Amira sun zo, ga Anti Sadiya ma ta zo, sai dai tana shirin komawa dan dare ya fara yi. Hannu Adam ya miƙa mai cikin fara'a ya ce, "Kai, ina ka shiga ne haka? Ga sakaliyarka ta buya ta ɓoye ta buwaye mu da fitina, wai ita yunwa take ji kuma ba za ta ci komai ba sai inibi da tufa ko dabino da kwakwa. A daren nan fi sabilillahi a ina za a samo mata shi? Abu sai ka ce mai ciki, ko dai da cikin ne ba mu sani ba." Shi kan Yusuf baki ya taɓe gami da bata fuska. Ita kuwa tana ganin shi ta gyara goyon da ta yi wa Yusuf ƙarami. Ta matso kusa da shi cikin tura baki ta ce, "Hamma Yusuf, yunwa nake ji." Bai kula ta ba, bai kuma kalle ta ba, sai Adam da ya kwashe da dariya yana tab, "Lalle Aisha abin naki azimin ne." Da Sadiya ce ta yi dariya ce, "Wallahi ko a can haka take takura Yusuf. Gaskiya Aisha lamarin ki da gyara." Ita dai ƙara matso shi ta yi tare da kamo hannun shi ta matse a ƙirjinta, ta manna kanta kan damtsa hannun shi. Ita dai ƙara matso shi ta tare da kamo hannun shi ta matse a ƙirjinta, ta manna kanta kan damtsa hannun shi cikin muryar mai jin yunwar, don da gaske yunwa take ji. Ta ce, "Hamma Yusuf, wallahi yunwa nake ji." Kai ya ɗan sunkuyar cikin tsira mata ido ya ce, "To ya kike so ne maki?"
Ko zaman ma ba za ki bar ni na yi ba ne? Ita dai cewa take yi ni yunwa nake ji. Yunwa yayi juyawa ya nufi kan dining table, ita kuma ta makale tana makale da shi. Kulolin ya bubbuɗe cikin ɗan daga murya ya ce, ba ga abinci ba, ki zauna ki ci mana. A'a, ni dai ba tuwo zan ci ba. Adam kam da su ne da su Usman mamaki ne cika su sosai. Yusuf ne ke ta faman sun kula da Aisha faɗa, sun kura ma Aisha faɗa da masifa nan duk ya ƙare. Adam kan sosai ya rinka bin su da ido cikin mamaki. Shi kuwa Yusuf falon ya dawo, ita ma tana biye da shi goye da Yusuf ƙarami da yake baccin sa yake. Maryam kam sai sake baki ta tana kallon su. Amira ce ta dan matso kusa da Adam, a hankali ta ce, ya Adam, mu tafi gida, bacci nake ji. Cikin kula ya shafa fuska ta ce, to my Mira, mu tafi ko? Hannu ya miƙa wa Yusuf cikin dariya ce, to babban yaya, mu kam za mu wuce inda muka fi wayo. Shi kuwa sai ta baki ya cilla mai harara cikin ƙasa ƙasa da murya ya ce, wallahi ka dai ji jiki, ko kunya babu ba wani makal ko kunna babu ka wani makale a jikin mace yar karama. Shi kam Adam dariya sosai cikin jinjina kai ya ce, to wallahi ba wahalalle kamar ka, kuma Allah ina gaya maka kai ne kake dab da jin kunyar, don wallahi ko yanzu kai abin tausayi ne, ji yadda kanwata ke juya ka kamar masa a cikin kasko. Wallahi tausayi kake bani, ya riga da ka gama macewa akan kanwata, saura kiris girman kan nan naka ya je ƙasa warwas. Sake hannun shi yayi cikin kufula ya ce, wallahi kai banza ne, wallahi ni ba wata macen da za ta kai a gare ni bare na wahala a kanta. Kai ma ka sani sarai ina ba ta kula ne don ita amanar Ahmad ce, kuma wallahi ni tausayi ma take bani. Dariya Adam ya kuma yi tare da ɗaga mai gira ɗaya ya ce, ai da zaran ka ji wani abu wai shi tausayi, to ka gama narkewa cikin wutar so yaro, baka gane ba ne. Duk maganar da suke yi ba wanda ya ji, ko ita Aishan da take gefen su bata ji ba, don sai faman dire-dire take cikin sanyin kuka a hankali. Ta kuma cewa, yunwa fa nake ji. Da ƙarfi cikin fushi da tsawa Yusuf ya jiyo gunta kamar mai kwaɗa mata mari, sai kuma ya buge da cewa, kai na shiga uku yanzu, dan Allah mun zo gidan ma ba za ki bar ni na sha iska ba, don Allah kar ki cinye ni. Aikin banza sai shegen fitinar tsiya, ki biyo ni fat ɗinmu ki zo ki karɓi inibin, akwai guntun da na ajiye don dama na san ki kin iya naci mai ya kawai. Yana kaiwa nan ya fita. Adam ne ya bi shi a baya cikin tsokana ya ce, ai wallahi ka haɗu da reni kenan tunda ka kasa nuna mata cewar kai fa namiji ne, yo ba dole ta raina ka ba, tunda take zaton kai mata kai tunda zaton da take kai mata maza ne, tunda ba za ka iya mata wani abu ba, ai ka ciyar da ita don dole. A haka suka yi sallama suka tafi. Sa'adiya ma ta fito ta tafi tare da mijinta. Yusuf kam yana shiga toilet ya faɗa wanka ya je yayi cikin jin zafin maganganun Adam. A ran shi yake cewa maiya za ta sa yara su raina ni a banza. A hankali ya tambayi kanshi, wai shin ma da gaske ne za ta iya raina ni, wai taimini kallon mata maza? Kai ina. A haka ya fito bai sa komai ba a jikin shi sai wando tirikwata sai turare da ya feshe jikin shi da shi. A haka ya fito falon, ya fito keɓan ya fito gefenta kuma ya fito falo, ya fito falon ya fito kenan, ita kuma ta shigo cikin ɗan murguɗa mai baki ta ce, gani ka bani, ni kam zan baki. Kallon ta yayi a fakaice cikin jinjina kai, lalle kuwa yarinya kin riƙa. Bai kula ta ba ya wuce ta gefen ta bakin ƙofar ya je ya tura ƙofar garam ya murɗa key ɗin ya zaro shi. Cikin mamaki da tsiwa ta ce, ni fa ka bani, in zaka bani ka wani rufe ƙofa, dan ni bacci zan je in yi. Ehe. Kai ya jinjina cikin cije lips ɗin shi, a ran shi ya ce, zaki shiga tetayinki. To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.